Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da bisa al'ada muke ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata, inda muke warware zare da abawa tare da bawa ma'aurata shawara ta yadda za su bi domin gyara zamantakewar su, musamman inda suke samun matsaloli da kuma wuraren da ake samun rashin fahimtar juna. Haka zalika mukan wato taɓa kowane ɓangare a cikin zamantakewar ta ma'aurata domin dai a samu a ci gaba da gudanar da zamantakewar ma'aurata domin samun farin ciki, zamantakewar ma'aurata domin samun walwala da annashuwa, zamantakewar ma'aurata domin bautawa Allah a cikin nutsuwa. A sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma a bisa al'adar wannan shiri a kowane mako mukan ɗauko baƙo wanda zai yi mana fashin baƙi musamman daga ɓangaren mata, kuma insha Allahu za mu ɗan taɓa ɓangaren maza ma, amma ku jira mu ba da jimawa ba. A wannan mako muna tafe da wani maudu'i. Kamar waɗanda suke bibiyar wannan shiri kun san yadda al'adar shirin take da mukan ɗan tattauna da wasu daga cikin al'umma mashahurai waɗanda ya kasance sun yi gwagwarmaya kuma suna da ilimin zamantakewa ta ma'aurata wanda ake kira experience a turance, kuma sukan ba da gudunmawarsu a cikin wannan shiri. A wannan mako ni kaɗai zan gabatar da wannan shiri, da fatan za ku biyo mu domin ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai. Don haka.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A masu kallon mu, kamar yadda waɗanda suka bibi wannan shiri a makon da ya gabata, mun tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano, inda muka tattauna akan batu na wato yanayin tarbiyya da yanayin yadda wasu iyayen suke amfani da 'ya'yansu domin neman kuɗi, ta yadda zaka ga musamman 'ya'ya mata, zaka ga mutum ya bar 'ya'yarsa ta tafi, ko kuma ya ringa tunanin idan samari sun zo wajenta ya ringa tunanin ya samu wani abu daga hannun 'yar, musamman abu na kuɗi ko kuma wani abu dai na rayuwar duniya. Hakan ba ƙaramar gurɓata rayuwar 'ya'ya mata yake yi ba. Wasu har mazan ma, tunda idan har baka nuna wa mutum hanyar da zai nemi kuɗin ba, ya zanto za ka ce masa kawai sai dai ya kawo, ya kawo, ya kawo, to babu shakka za ka iya samun sa, wato zai iya shiga wata hanyar wadda bata cancanta a ce ya bi ta ba. Zai iya faɗawa gurɓatacciyar hanya, zai iya faɗawa hanyar da zai kasance cikin nadama a ƙarshensa, kai ma ka zo ƙarshen ka cikin nadama, ko kuma ke ma ki zo a ƙarshen cikin nadama. Kafin mu tattauna da Malama Zahra'u, wato kwamishinar harkokin mata a jihar Kano, mun tattauna da Hajiya Asma'u Sadiq makamancin wannan wato maudu'i, inda har aka ba da shawarwari irin yadda ake magana cewar yadda dai akwai yanayi na talauci ko kuma yanayi na rashin akwai wanda yake damun al'umma na yau da kullum a yanzu. Mutane da dama sukan yi amfani da wannan dama ko kuma sukan fake da wannan dalili wajen amfani da 'ya'yansu mata domin biyan buƙatarsu ko kuma biyan buƙatunsu na yau da kullum. Wannan ko wanda yake yi da wanda yake yi da wanda baya yi, kowa ya san cewar ba wai abu ne mai kyau ba. Ba za ka so a ce 'yarka yau ka ce mata ta tashi ta fita don saboda samari suna zuwa wajenta, ya zamto a ce ka ta'allaka ko ka dogara a kanta. Akwai gidajen da da dama wasu za ka ga 'yan matan su suke riƙe da gidan, ko kuma wasu ma zawarawa ne. Waɗansu har sukan yi alfahari da cewar ko da wani hali take yi ko kuma ko da wasu abubuwan take yi a waje ba za a gane ba, saboda ba mamaki ko ita bazawara ce ko kuma abun ba zai yi saurin tambara ta ba. Amma abin da za a duba shi ne idan ya kasance tana yin wani abu wanda yake ba mai kyau ba, har ya zamto maza za su zo su samu wata dama daga ɓangarenta sannan kuma su ba ta abin duniya. Na tabbatar ba wai abu ne wanda zai iya ɓuya ba, wataran dole zai zo ya bayyana. Ko da a ce tun da dai ba za a ce mutum yana zaune ba tare da ya yi aure ba, akwai lokacin da za ta buƙaci aure. Wannan abun kuma zai iya zuwa ya bibiyi bayanta, tun da duk irin waɗannan mutanen ba mamaki akwai irinsu a unguwar ko layin ko kuma a yankinsu, ko kuma akwai wanda ya sani ko kuma ya san abubuwan da take yi. Babu shakka wannan abun ba abu ne mai kyau ba, wanda yake yi ma ya san ba mai kyau ba ne ba. Mafi yawanci wasu za ka ga suna magana cewar ai sun zauna ko kuma suna da 'ya'ya, ba su san abin da za su yi ba. Matuƙar mutum ya sa a zuciyarsa cewar zai yi abu, misali yau na ta zo ita budurwa ce ta taso ko kuma a bazawara ce, sai ya zamto tana da 'ya'ya, ba ta da sana'ar da za ta yi. Matuƙar ta saka a zuciyarta cewar tana son ta kiyaye mutuncinta, tana son ta rufa wa kanta asiri, ta rufa wa 'ya'yanta asiri, ta roƙi Allah. Akwai hanyoyi da dama waɗanda mutum yana zaune ma, matuƙar har ta yi abin da ake cewa malamai suke magana cewa da ikhlasi, za a samu mafita. Ba mamaki tana zaune wani zai iya ba ta jari. Akwai hanyoyi na ƙananan sana'o'i da za ku ga mutum mace za ta iya yi jari wanda bai fi a ce wani ya cinye shi ma a rana ɗaya ba wajen abinci, amma wannan za ta iya amfani da shi wajen juyawa ta sarrafa, ta rufa wa kanta asiri, ta biya wa kanta buƙata, ta rufa wa 'ya'yanta asiri, ta biya musu suma buƙatunsu. Amma babu macen da za a ce wai yau tana alfahari da cewar 'yarta. Eh to, akwai waɗanda za su ringa alfahari da 'ya'yansu cewar ai 'yata tana fita, ita take mana kaza, take riƙe da mu, take riƙe da mu, take mana abubuwa na yau da kullum, ta ci da mu, ta sha da mu, ta mana gida, ta mana waye. To wace irin sana'a 'yar taki take yi? A matsayinta na budurwa bata kasa ba, bata ajiye ba, Ba jari kika bata ba, ba wajen aiki take zuwa ba. Haka kawai kin san cewar idan ta fita tana mu'amala da waɗansu mazan, ba mamaki ko masu kuɗi ne, tana amfani da wai ko saboda tana da sura mai kyau ko kuma tana ita kyakkyawa ce ko waɗansu abubuwa waɗanda za su ja hankalin maza izuwa kanta. Idan kika yi tunani za ki ga iya wannan lokacin ne kawai za ki yi amfani, za ki yi musu amfani. Da zarar wannan lokacin ya wuce, ba wanda zai amfani da ke ko kuma ba wanda zai buƙace ki ma a tare da shi. Da yawa irin waɗannan idan aka yi, sai daga ƙarshe kuma mutum zai zo ya cewa ai da ya sani da bai yi abu kaza ba, da ya sani da bai jefa kansa cikin wannan yanayi ba. Daga ƙarshe ka dawo ko ki dawo, abubuwan da kika yi kika tara su zo su ƙare, mutanen da suke tare da ke duk su guje ki, duk abubuwa. To kuma ba inda za ki yi mutunci. Kuma a lokacin wai za ka ga mutum wai ya dawo shi ne mutumin kirki, shi wai yana son kuma ya samu mutumin kirki. To ta ina baka gina rayuwarka ta hanya mai kyau ba? Wani ya je ya gama tsaro rayuwarsa, ba mamaki tun da yake ya tsaro rayuwarsa mai kyau, ya tsaro rayuwarsa gwanin sha'awa, kuma ka ce wai tare da shi za ka zauna. Ka san abu ne ba wanda za a iya cewa mai yiwuwa ta daɗi ba, in ma zai yiwun kenan. Mafi yawanci waɗanda suka sani sun sani, ko kuma in ce waɗanda suke aikata irin hakan sun sani a ransu cewar abin da suke yi ba wai abu ne mai kyau ba. Suna yi ne saboda wani lokaci. Kuma sai ga abin da zai baka mamaki ma, yau za ka ga mace tana irin wannan yanayin, ko da za a ce ƙaddara za ta samu wani saurayin zai iya bata naira 10,000 ko 20,000. In Allah ya yarda ka je kwana ɗaya sai ka bibiya, za ka je a irin wani ɗan bincike da ake yi haka na ƙarƙashin ƙasa, sai ka ga an bata naira 10,000 a yau, gobe in Allah ya yarda ka neme ta sai ka ji tana neman bashin 500 ko 1,000. Ba mamaki abin hawa ma da za ta hau sai dai ta nemi bashi. Hakan yana faruwa. Wani za ga 10,000 za ta samu 10,000, 20,000, amma kuɗin baya albarka. To me amfanin abin da za ka tsaya kana ɓata kanka lokaci akan tunda ba zai maka albarka ba, ba zai yi maka albarka ya riƙe ka na kwana ɗaya biyu ba? To ka zo kuma ka zo ka jefa kanka a cikin wannan yanayi. Kar ka ce wai ko kar ki ce wai ni nawa tsaftatattu ne ko tsarkakakku ne, ba sa cikin irin waɗannan yanayi. A'a, idan ba sa cikin irin waɗannan yanayi, wace irin gudunmawa za ka iya ba wa irin mutanen da suke da buƙata irin wannan? Misali ta hanyar shawara, ta hanyar ba wa shugabanni shawarwari hanyoyin da za a bi, misali ta hanyar taimakawa da abin hannu, ta hanyar ba koyar da sana'a, ta hanyar taimako dai iri-iri. Wani fa buƙatarsa, wata buƙatar ta bata wuce ka koya mata abu ka bata jarin naira 10,000, za ta je ta iya riƙe kanta da irin wannan yanayi. Ko wata ma 'ya'yanta, wata 5,000 ma, 5,000 kawai za ta je ta jari da ita ta zo ta riƙe 'ya'yanta da shi. To kai ka zo ka koma gefe, ƙila kana samu dan ka ɗauki 5,000 ba komai ba ne a wajenka ka bayar, kuma kana tunanin cewar ai ni nawa daban suke, nawa ba sa cikin irin wannan yanayi, ka samu kulli ka kulle su da sauransu. Ga hanyoyi nan da yawa waɗanda za su iya gurɓata rayuwarsu. Kuma kar ka manta cewar idan ka bar wani ya lalace, shi ma zai iya lallaɓuwa ya zo ya ɓata naka. Mun yi wannan maganar da doctor a satin da ya gabata, kuma abin haka yake. Ga waɗanda suke da ilimin haka ko kuma suke da masaniya akan irin wannan sun san yana faruwa. Sai ya ga mutum ya duk iya yadda ya kai ga killace 'ya'yansa ko duk iya yadda ya kai ga kaffa kaffa da 'ya'yansa, sai ka ga sai wani abu ya zo ya ɓullo wanda bai ma sani ba, sai ya dinga tunanin to ta ina aka samu wannan abu. To a duk lokacin da ya zamto ka ce kai naka ka sani ba tare da kana kulawa da wa'insu ba, wasu ma ba mamaki marayu ne, babansu ya mutu ko babarsu ta mutu, ba su da iyaye, suna unguwa, sai ka ga an koma gefe ana cewa ai wayannan babansu ya mutu, ai sun fara lalacewa dama shi kenan. Ba haka ya kamata kai ba. Kana nan misali kana unguwar, kana da damar da za ka iya ɗaukar nauyin yaro ɗaya, biyu, uku daidai gwargwado. In ma ba za ka iya ɗauka ba, ka iya ba da gudunmawarka, ko da ta minti ɗaya ce, ko da ta shawara ce, ko da ta ba su abinci ne yadda za su ci misali, za su tuna da kai, ba za su manta da kai ba. Kuma sannan ba za su yi tunanin su jefa kansu gurɓatacciyar rayuwa irin makamancin wannan ba. Misali waɗansu za ka ga yara ne waɗansu maza sun taso ba su da iyaye, ba su da yadda za su yi, abincin da za su ma ƙila ya gagare su. Mutum yana jin yunwa sai ya je ya aikata maka wani abin da Baka tunani. To idan ya je ya aikata ya biya buƙatarsa, dama bai san wata hanya kuma wadda zai bi saboda ya samu ya samu abin da zai dinga kaiwa bakinsa ba misali. To ya je ya bi waccan gurɓatacciyar hanyar, ya ga ta kai masa, gobe ita zai kuma komawa. A lokacin da kake ƙoƙarin ka kawo masa ma ba zai fahimci wannan ba, saboda ga wadda ya fi sani ya iya. To amma ta yaya za ka daƙile abin tun daga farko? Shine me ka fara, misali kana da dama akwai a cikin unguwanni wani yana da nauyin da zai iya ɗaukar gidan ma gaba ɗaya, ɗawainiyar ba komai ba ne a wajensa, amma sai ya koma gefe, shi wai ba ruwansa da kowa, rayuwar Turawa, shi bai damu da wani ba, kawai wanda ya dame shi da sauransu. To in baka damu da wani ba, wanda ya dame ka, su 'ya'yanka su za su zo kuma su fitine ka, tunda su kake tare da su. A kowane lokaci dai abin da muke buƙata ko ga masu bibiyar wannan kafa mai albarka da wannan shiri mai albarka shine idan aka ba da shawara irin waɗannan ya zamto ana ɗauka, ana amfani da ita, ana kuma wato ci gaba da amfani da ita, waɗanda suke yi kuma su ƙara yin azama. Saboda idan ya zamto kana yi, kana ba wa waɗansu kulawa, kana ba wa waɗansu kariya, kana taimakawa wasu, sai Allah ya taimaki naka, sai Allah ya kare naka, sai Allah ya kiyaye naka. Duk saboda lokaci, a madadin dukkanin waɗanda muke gabatar da shirin tare da su, da kuma Allah, da fatan Allah ya sa abin da muka faɗa da 'yan shawarwarin da muka faɗa, wato za mu ɗauka mai amfani da su. Allah ya sa mu dace, amin. A madadin dukkanin kowa da kowa da abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala, wato Murtala Ibrahim, a wannan lokaci nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.